Bismillahirrahmanirrahim. Amra wani irin damƙa ta kaiwa kafaɗar Nazima da take yi wa kitso tana, "Batula ce ta kira ki ko?" "I, ita ce wallahi, ya aka yi kika san ita ta kira ni?" Waltai da ido ta ijiye kibiyar hannunta akan tabarma tana sakin murmushi. Nazima kuma ta miƙe tana haɗa gashinta da kitson da ake mata cikin sauri. Tana, "Bari na je na dawo ki ƙara sami." Haha, alhamdulillah, Allah na gode maka. Nazima, kin tuna ranar da Batula ke rabon katin bikinta, mai nace miki? Nazima ya matsa fuska ta yi ta tafi tunani. Ana sauran sati 2 ɗaurin auren Batulan ta fara rabar da katin gayyata, inda ita da wasu 'yan uwanta ke rabar katin. Ko da ta je gidansu Amra kai katin, a nan ta tarar da Nazima da ita kuma ta je amsar ɗinki a unguwar su Amra. Dan a nan take kai ɗinkinta, tunda kuma ta ga Amra ta iya kitson ita ke yi mata. Batula da shigar hijab da niqab ɗinta suka shiga gidansu Amra. Bayan sun gaisa da mahaifiyar Amra, ta yi wa Batula Allah ya sanya alkhairi, ta ce mata ta shiga daga ɗakin Amra da Nazima na ciki. Tana shiga ɗakin ta tarar da Amra da Nazima na cin abinci. Nazima ce ta fara washe baki tana, "Amarya, kin sha kamshi." Amra ta mata kallon ƙasa-ƙasa, ita ma ta washe baki tana, "Tun daga waje nake jiyo kamshi, ai yiriri abu namu maganin a kwaɓe mu." A gefen gadon Batula ta zauna tare da ɗage niƙab ɗin fuskar ta tana murmushi. Nazima ta tsama hannunta daga abincin tana, "Bari na wanke hannuna na zo na ga katin." Amra kuwa cokalin hannunta ta ijiye ta hau kan gadon tare da jawo katunan da ta shigo da su ta hau dubawa. A daidai lokacin da Batula ta cire hijabin jikinta saboda mungun zafin da take ji. Tana ida cire hijabin Amra ta ɗago tana, "Kut! Ya naga kirjinki ya cicciko haka kamar mai ciki, kin ga yadda kika yi wani fresh kuwa?" Amra ta kai hannu ƙirjin Batula da zumar ta kirjinta, don ita bata ɗau hakan a bakin komai ba. Batula kuwa ta make hannunta tana, "Allah ya shirye ki, an gaya miki kowa irin ki ne, gyaran jiki aka manshe sa ki ga haka." Kada kai Amra ta yi ta ci gaba da kare mata kallo kasa kasa tana kallon yadda cikin ta ya dan taso a cikin rigar. "Lalle mai gyaran jikin nan ta iya, ki haɗa ni da ita please." A daidai lokacin da Nazima ta dawo daga wanke hannun, ita ma ta ɗauki kati ɗaya tana dubawa. Batula kuwa ta miƙe tana, "Tafiya za mu yi ma daga nan gidan Hibba muka yi. Za mu kai mata katin, ga gidan su Jamila ma wallahi ina son zuwa. Ba ku da mutunci wallahi, ku fa ya kamata ku yi rabon nan." "Sorry amarya, wallahi muna ta preparation, yau ma na karɓo ɗinkin na daga wajen tela kin ga," Nazima ta ce tana nuna wa Batula da ke ƙoƙarin saka hijabinta. "Kai kai kai Batula, ya na ga cikin ki a kumbure?" Nazima ta ce tana kai hannu cikin Batula da ta saki murmushi tana, "Ni dai na shiga uku da wannan shegen tumbin da ya fito mu. Kowa sai ya yi min magana wallahi. Wani magani Adda Fatsima ta bani. Wai yana saka kiba, ina fara sha wallahi ya fito min da tumbi. Na hau kiba, Muhammad har sai da ya nemo min slim tea na rage kiba da maganin rage tumbi, da su ma nake yawo a jakata kin ga." Batula ta ce tana zaro su daga cikin jakar da ke rataye a kafaɗarta. Murmushi Nazima ta yi ita ma tana, "Tab, amma maganin nan ya miki tsiyake da cikin kike shafa sai gashi ya fito miki da tumbi. Ku jira ni mu fita gaba ɗaya, hanyar mu ɗaya." Nazima ta ce tana haɗa kan kayanta a leda. Amra ko sai wasa take da katin hannunta tana wani gyaɗa kai. Batula ko ko kaɗan bata damu da yadda Amra ke wani basarwa ba. Dan gani take duk tana haka ne saboda za ta riga ta aure. Tare suka fito gaba ɗaya, Amra ta fito da zummar raka su har sun je bakin ƙofa Amra ta riƙo hannun Nazima tana, "Kut, na manta saƙon nan, mu je na baki." Ta fige hannun Nazima suka koma cikin gidan. Nazima ko sai tambayar ta take wani sako za ta bata. Suna shiga ɗakin su Amra, Amra ta yi ƙasa da murya tana, "Nazima, wallahi tallahi ciki ne da Batula, kana ganin ta kaga mai ciki." Da hannu biyu Nazima ta rufe bakinta tare da zaro ido tana, "Kamar ya ciki ne da Batula? Makauniya ce ke, wai Batula na da tumbi ne? A'a. Tana da nono ne? A'a. To wallahi tallahi ciki ne da ita." "Kai Amra, ban yarda ba, ke ma kin san ko da jikina duk kunne na ba zan taɓa yarda ba. Dan ke ma kin san ita ce salahar cikin mu, taya ma zaki ce ciki ne da ita daga ganin ta ta ɗan yi ƙiba da tumbi? Haha, to shikenan, ki rubuta ki je zaki ce na faɗa miki, billahi lazi ciki ne da ita. Ke wuya ce san baki da ganewa. Allah ya shirye ki, ke dama saboda gulma kika ce na zo na karɓi sako, to ba ni wani abu dan kar ta gane maganar ta kika kira ni musamman dan ki min." Amra leda ta jawo ta bata suka yi waje. Amra kuwa har da ƙara runguma Batula tana, "Wu amaryar mu, Allah dai ya kai mu." Ko da suka samu Nafif suka tafi, sai da Amra ta yi wa Nazima tes akan rungumar da ta yi wa Batula ta cikinta da tauri, wallahi ciki ne da ita. Nazima ko goge tas ɗin ta yi da sauri saboda kar Batula ta gani don tana gefenta. Ajiyar zuciya Nazima ta sauke tana, "Na tuna.
To wallahi tallahi akan sa Batula take kiran ki, kallon ta kawai nake ban da rainin hankali a ce yanda muke da ita ba mu san kalar gidanta ba. Ta mana ƙaryar tana Lagos ita da mijinta, alhalin ni na san tana garin nan. Kai Amra, kina da matsala wallahi, ki rinka kyautatawa mutum zato. Daga ni har ke mun fi kowa sanin wace ce Batula da abin da za ta iya aikatawa. Ta ya za ta yi ciki Batulan da ke mana wa'azi? Ba ta zuwa fati ko mayafi nan ba ta sawa, ni dai bari na ji kiran da take min. Nazima ta ce tana ɗaura ɗan kwalinta. Amra har bakin titi ta raka ta. Tana samun Nafef za ta hawa, Amra ta riko hannunta tana, "Nazima, ina neman alfarma a wajenki. Dan Allah dan Annabi, idan har zargin da nake yi wa Batula akan sa ta kira ki, dan darajar manzon Allah ki gaya min, akwai abin da nake son sani." Ikon Allah Amra, to ke so kike ta yi cikin ne ko dai akwai abin da Batula ta miki da ban sani ba? I in dai ke gaya min, wallahi tallahi zan baki labarin komai. Akwai abin da Batula ta min da idan na gaya muku ba lalle ku taɓa yarda ba. Amma ke idan kina so ki sani, ki fara gaya min dalilin da yasa ta kira ki. Insha Allah ni kuma zan baki labari. Jikin Nazima ne ya biye sanyi, ta yaɗa mata kai tana, "Insha Allah. Idan har akan sani take nema na zan gaya miki, duk da ko kaɗan ban kawo don hakan take kira na ba." Murmushi Amra ta yi ta bawa mai Nafif ɗin kuɗin da ya caji Nazima. Nazima kuwa ta hau Nafif ɗin suka nufi makaranta. Duk ta matsa ta isa makarantar don ta ga Batula, sai mamaki take, ta ya za a ce Batula da ita kanta take bala'in sha'awar kamun kanta za ta yi aure da ciki? Ita a shaidar da za ta bayar a kanta ko hannunta namiji bai taɓa riƙewa ba. Batula, ko da na isa wajen maman Jiniyo inda muke zama idan za mu ci abinci, a nan na zauna, ganin da na ga a fuskata ba kuma na tsammanin akwai wanda zai gane ni. Ga mamaki na ina zama maman Jiniyo ta nufo ni tana washe baki. "Ninja, kai ne yau ka shigo?" Niƙab ɗin da nake sa ya sa ta saka min Ninja. Ta san ni da ƙawaye na kaf saboda cinikin da muke mata, har gudunmawar spices ta bani da ta ji zan yi aure. Akan dole na ɗage lakab ɗina na ɗan sakar mata murmushi. Ina, "I wallahi maman Jiniyo, na shigo garin ku ne ziyara, yanzu haka ma Nazima nake jira." "Ayya, bari a kawo maka drinks, na ga kayi nauyi sosai, ko yan biyu ne?" Murmushin yaƙi kawai na mata, ina jin kamar na tashi na bar wajen ta kafin ta ce ciki na ba na wata 3 bane. Ɗaliban da na ga sun doso cafeteria nata yasa na yi saurin sauke niƙab ɗina. Ita kuma ta miƙe ta yi ciki. Hijabi na na ƙara bajewa yanda ba za a ga cikin jikina ba. Sai ma nadama nake da na zaɓi zuwa makarantar ban fita na jira Nazima da na ga ta ƙi ƙarasowa ba tun ɗazu. Gabana ne ya faɗi da na ji an dafa kafaɗata. "Wallahi ko da daddare na ganki sai na gane ki." Wata 'yar department ɗin su Salma ta ce Rabi'a da na bala'in sawa ido. Ita ta ci gaba da digiri ɗinta. Ban taɓa tunanin za ta gane ni ba yanda na saka mata ido saboda zargin da ake mata da lesbian ce. Har nakan nuna ina kyamatar ta, yasa ita ma ta sa min ido, har takan ce ita ma waya waye san abin da nake yi a ɓoye, tsoron Allah ai a zuciyarki. Ya mai gidan naki? Ta ce tana ƙara gyara zamanta idan ta ƙur a fuskata. Yana lafiya Rabi'a, ya naki mai gidan? Yana nan kalau, tunda aka yi graduation kika yi aure duk kun yi wuyan gani. Har su Nazima, har gwara Hibba ma da su Salma ina ɗan haɗuwa da su. Ayya kawai na ce mata ina ta ɗaga wuya don na ga ko zan hango Nazima. Don haka kawai na ji I'm not comfortable zamana da Rabi'a. Gashi ba na son na miƙe ta ga ciki na yanda na ga an fara cika restaurant ɗin maman Jiniyo. Ga Rabi'a ta ƙi tashi daga wajen. Illa satar kallo na da take tana jana da hira yasa na miƙe ina, "Rabi'a, bari na je, sai mun sake haɗuwa." "Ok Tom, sai mun zo, suna zaki ce don na ga kin yi nauyi. Nan da wata 2 za mu zo mu ci rangen." Ta ce tana sakin wani irin murmushi idan ta akan cikina. Jikina ne ya ɗaurawa, ban iya ce mata komai ba. Na matsar da kujera don na samu hanyar wucewa. Ina dab da wuce ta tana magana ƙasa-ƙasa. "Ashe ustazanci duk na ƙarya ne, tunda mu wai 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 ake jin labari, mu kuwa gashi zahiri mun gani." Sauri na rinka zuba ina haɗawa da ɗan gudu ina zuba salati, da a ce na san zan haɗu da wani wanda na sani da ban shigo makarantar nan ba. Ya aka yi Rabia ta ga ciki na har ta kiyasta watannin da suka rage na haihuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauri nake ta zubawa ga fitsari da ya matso ni. Ina fita gate na hango Nazima na ƙoƙarin sauka daga Nafef. Da sauri na kwalla mata kira, tana ɗagowa, na ce ta koma ciki. A madadin ta koma ciki, tsayawa ta yi ta saki baki tana kallo na kamar ba ta taɓa gani na ba, idan ta kur a ciki na. Ina ƙara sa wajen ta fitsarin da nake ta riƙe baya su bace min. Na rintsa ido na, hawaye na zubo min kamar mai koyon kiran sunana. Nazima ta ce, "Batula."
Buɗe idona ne a daidai lokacin da take ƙara ƙare min kallo. Tana kallon hijabi na da ya ɗan jike da fitsari. Matsar da ita ne na shiga cikin Napep ɗin ina shigo mata fa Nazima. Har lokacin ta kasa rufe bakinta ciki ta shigo, ni kuwa na gaya wa mai Napep ɗin da zai kai mu. Hannun Nazima an ji a ciki na tana, "Batula, mai nake gani haka? Mai ke faruwa ne?" Murmushin takaici ne ina, "Ki bari idan mun sauka zan miki bayani." Bata ƙara magana ba illa satar kallo na da ta ci gaba da yi, ni kuma na tafi tunanin yadda zan yi wa Nazima bayanin ta fahimce ni ta kuma rufa min wannan sirrin nawa. Ina kallon kira na ta shigowa wayar Nazima tana kin ɗagawa. A ƙarshe sai na ga ta kashe wayar ta saka a jakarta. Muna isa unguwar su Cikun daidai shagonsa na sa aka sauke mu. Na fito da kuɗin mai Napep ɗin na bashi, sai da ya tafi na riƙo hannun Nazima muka nufi wajen inuwa da na hango har da benci a wajen. Muna zama na riƙo hannun Nazima ina, "Ban san me yasa a cikin duk ƙawayenmu na zaɓi na raba sirri na da ke ba, kina da jin nauyin mutum da kawaici, Nazima. Dan Allah ba na son wani ya san sirri na, Nazima. Na wayi gari da cikin wata 7 da sati 2 a jikina, alhalin ke ma kin san wata na 3 da aure. Wallahi tun da nake ban taɓa batan wata ba sai a gidan Mahmud. Ban sanya aka yi na samu ciki ba, yanzu haka maganar da nake miki. Saura wata 1 da sati 2 wai na haihu. Nazima, ke ma kin fi kowa sanin halina. Ban san ta ya aka yi na samu cikin nan ba." Na ce ina share hawayen da ke zubo min, ciki na kuwa sai motsi yake. Nazima ina iya hango tsananin mamakin da ya rufe ta har na ida magana ciki na kawai take kallo. Allah mai iko, Batula, cikin jikinki wata 7 da sati 2 fa kika ce. Garin yaya kika samu cikin? Kenan kafin ki yi aure kike da cikin? Waye ya miki cikin? Dan iya sani na mace matsawar ba saduwa ta da namiji ba babu yanda za a yi ta samu ciki, a kuma sanin da na miki kamar ba za ki taɓa yarda wani ya san ki kafin aure ba. Ni ma tambayar da nake ta yi wa kaina kenan, Nazima, na rasa ya aka yi na samu cikin nan. Wallahi shekaran jiya dangin Muhammad suka zo suka min tijara har asibiti suka kai ni, wai da ciki ne aure. Ina cikin tashin hankali mara misaltuwa, Nazima, ba zan iya barin cikin nan ba. Barin cikin nan a jikina na nufin tarwatsa farin ciki na. Rabuwa da Muhammad mahaifina na iya tsine min, kuma ba wanda zai yarda ni da na ce ni da nake kyamatar abu a zo a ga wai ni ce da aikata shi. Batula, yanzu so kike ki ce baki taɓa yin sex kafin ki yi aure ba? Kina so ki ce haka kawai ciki ya zo ya shige jikinki? Nazima, duk bayanin da zan miki ba za ki gane ba. Yanzu dai jiya na zo na kawo likita kuɗi akan ya zubar min da cikin, ya ce ba zai zubar min ba sai na zo da wani. Haka ne yasa na neme ki, Nazima, dan Allah dan Annaba kar ki gaya wa kowa sirrin nan. Ido Nazima ta zaro ta kalli cikin jikina tana, "Batula, cikin wata 7 zaki zubar? Kina da hankali kuwa? Rai zaki kashe ba ko kin manta wasu na haifar bakwai ne duk ba wannan ba. Batula, ta ya zaki saka rayuwarki a hatsari idan a garin cire cikin abin ya zo da tsautsayi kika mutu fa? Ki ce wa Allah min. A gaskiya Batula, mu nemo wani hanyar banda dai zubar da cikin. Wannan ai ganganci ne, ina kika kai iliminki da tunaninki?" Nazima, a halin nan da nake ciki ba na son in tuna daidai zan yi ko ba daidai zan yi ba. Ko ke ce a irin halin da nake ciki wallahi abin da zaki yi kenan. Dan Allah mu je ya cire min, na ce ina miƙewa tsaye. Wani irin kallo Nazima ta man tana, "To ba da ni za a yi kisan kai ba, Batula, shi ma wanda yake cewa zai cire miki cikin nan wallahi ba likitan arziki ba ne. Haba Batula, ina tunanin ki ya tafi? Ciki ba na wata 1 ba, ba na wata 2 ba ko 3 ba, har wata 7. Ni a gani na gwara ki hakura da zubar da cikin nan mu nemo wani mafitan." Wani mafita zan nema, Nazima? Kina tunanin da akwai wani mafita zan zubar da cikin ne? Nazima, wata na 3 da aure, cikin jiki na wata 7, ke a karan kanki har yanzu mamaki bai gama sakin ki ba. Ina ga idan mijina ya dawo ya ganni da ciki, ina ga idan iyayena suka san ina da ciki. Ya za su yi? Ba ni da wani hanya da ya wuce wannan, shine rufin asiri na. Kawai Nazima mu daina bata lokaci, dan Allah mu je. A'a, ki yi haƙuri Batula, wallahi ba zan yarda a cire cikin wata 7 a jikinki ba. Hawa Batula, kar son asirin ki rufe sa ki kashe kanki mana. Zuwa yanzu raina ya fara ɓaci har ina nadamar makiran Nazima. Sauƙin kanta yasa nake tunanin ba za ta bani matsala ba, sai gashi ta ki bani haɗin kai. Yanzu kina nufin ba za ki raka ni ba kenan? Nace ina jifanta da wani irin kallo. Batula, ya kamata ki fahimce ni, ta ya za ki zubar da cikin wata 7 tsakani da Allah jaririn da ya isa haihuwa yana numfashi? Kin ga Nazima, duk na san da wannan, idan za ki raka ni ki raka ni, idan ba za ki raka ni ba ki je kawai. Na ce a fusace ina nufar shagon, ina jin tana bi na ban ko juya ba. Na tura ƙofar shagon na shiga, a zaune na samu cikon da wani bakin leda da ƙwayoyi a ciki farare sai zubawa yake.
A cikin wani kwantena. Kallo ɗaya ya min ya miƙe ya jawo wani abu kamar faranti. Scissors ne a ciki su auduga, sai wani irin ƙarfuna take gabana ya hau faɗuwa. "Wane ne ya rako ka?" Ya ce yana kallon Nazima da ta toshe hancinta da hannu. Sai dai kafin da ce komai na ji Nazima na, "Kai wani irin mugu ne, ta ya za ka iya zubar da cikin wata 7?" "I'm doing my job as far za a bani kuɗi har na wata 9 yana cirewa," ya ce yana sakin murmushin da ya ƙara sawa ya zama abin tsoro. Hannu glove ya hausawa a hannunsa yana, "Na shiga daga ciki na kwanta." Nazima kuwa ta ce, "Wallahi wallahi ka zubar mata da cikin nan sai na ɗauko maka 'yan sanda, ka ji? Na rantse ma da Allah. Kai wani irin mutum ne, so kake ka kashe ta? Ta ya saboda son kuɗi zaka zubar da cikin wata 7?" Nazima, wai me haka? Wannan fa mugunta ce, dan baki bace a cikin halin da nake ciki ba ko? Nace ina fashewa da kuka. Nazima ko kallo na bata yi ba, ta ci gaba da zubawa cikin masifa tana rantsuwa idan har ya taba ni wallahi sai ta kira masa 'yan sanda. Ciko farantin hannunsa ya ijiye ya kalle ni. Yana, "You are not ready, tashi ka tafi." Ihun kuka na fasa ina kwallawa Nazima kira, ina ji kamar na je na rufe ta da duka. Sai dai ko kallo na bata yi ba, ta gama rantsewa Ciku idan ya taba ni sai ta kawo masa 'yan sanda. Daga haka ta fice daga shagon, ni ko na zube a gaban Ciku ina roƙon sa ya cire min cikin, zan bashi 10,000 ya zama 55. Sai dai Ciku murza idan sa to kai ba zai min ba. Sai na kawo wacce za ta tsaya a gefe na yanzu kuma sai dai na ƙara masa 20,000. Ta ya zan ɗauko wacce za ta zo tana threatening ɗinsa? Ina ji ina gani na baro shagon Ciku da ba yanda ban yi ba ya zubar da cikin jikina yaki. Yanda nake ji a zuciyata ba wacce na tsana sama da Nazima. Gashi saura kwana 4 Muhammad ya dawo. Jiri na ɗiba na haka na isa gida. Ina tunanin inda zan samo 20,000 da wacce za ta raka ni wajen Ciku ya zubar min da cikin jikina. Nazima tana fitowa daga shagon Ciku ta tara Nafif ta hau jikinta na bala'in rawa, ta kasa yarda da abin da ta gani. Ta kasa yarda wai Batula of all people da kowa ke mata kallon Salaha ke ɗauke da cikin shege. Yau ba dan ta gani ta kuma ji daga bakin Batulan ba da rantsuwa za ta rinka yi tana ƙarya ne. Tunanin yadda Batula ta kware a wa'azi ta tafi lokacin suna level 1, kafin su shiga wani lecture sun je cafeteria cin abinci. Duk sun ɗau gayansu da siraran mayafansu, Batula ce kawai ke sanye da dogon hijab da niqab. Sun fara cin abinci kenan aka kira Amra a waya. Tana gama amsa wayar ta kalli Salma da Nazima tana, "Suwai ce ta kira ni, za a yi tasin wata ƙawarta gobe, tana gayyatar mu." Wani irin tsalle Nazima ta doka tana, kamar kuwa ta san na siyo wani tsalelan doguwar riga. "Karfe nawa ne goben? Don wallahi na ji mama na cewa zan raka ta gidan wan babanmu, kuma da alama kwana za mu yi." Salma ta ce tana ajiye cokalin hannunta. "Ku dai ku shirya kawai goben, ni sai na shiga kasuwa zan samu kayan da zan saka. Nazima, ko zan samu na sawa a wajenki dan ba a san ki da shi ba, dan na ga ke a nan kuɗin ki ke tafiya." Amra ta ce da murmushi. Tunda suka fara magana Batula bata ce komai ba, sai da Hibba ta nuna ita ma za ta je casin. Batula ta dago tana, "A gaskiya ya kamata ku yi wa kanku faɗa. Wallahi wannan ba rayuwa ce mai kyau ba. Ba ku da aiki sai zuwa fati ne, tsakani da Allah iyayenku su turo ku makaranta. Amma a madadin ku yi abin da ya kawo ku sai dai ku rinka sheka aya. Wallahi wannan ba rayuwa ba ce." Allahu akbar, ustaziya mai niqab. Nan ba islamiya ba ne ko masallaci, idan kina so ki wa'azi ki je can ki wa'azi kawai. Zuwa fati shine haramun a wajenki. Salma ta ce tana hararar Batula. Salma kenan, ai ke kin riga da kin yi nisa, ba kya jin kira. Ai ba iya fatan kuke zuwa ba, kuna haɗawa da sheka aya. Iya samarin nan da ke shigowa su fita da ke a mota ai ba karatu suke koya miki ba. Ba ni da lokacin ki Batula, mu kan fati yanzu muka fara zuwa. Idan kin ga baki iyawa ki nemo ƴan uwanki ki shiga cikin su. Dan abokin ɗan iska shi ma ɗan iska ne, kin ga kenan ke ma ita ce tunda kina cikin mu. Daga haka Salma ta miƙe tare da ɗaukar jakarta ta bar wajen. Batula kuma ta dawo da kallon ta kan Amra da ta saka iyafis tana ƙoƙarin magana. Amra ita ma ta miƙe ta bar wajen, ta haka ne yasa ta dawo da kallon ta kan Nazima tana, "Nazima, gaskiya ɗaci ne da ita, dole na faɗa muku. Wallahi ku yi wa kanku faɗa dan ba ku san a lokacin da mutuwa za ta riske ku ba." Murmushi Nazima ta yi tana, "Batula, wallahi duk zargin da yake mana ba haka ba ne. Ki bar mu dai mu je casin, iya abin da muke aikatawa kenan sai dan kule-kulen samari, amma insha Allah za mu daina." Ta karasa da murmushi, taɓa baki Batula ta yi. Ta kalli Hibba da ke ta dariya ƙasa-ƙasa tana, "Ustaziyar mu Allah ya ba mu ita ki, wallahi kina burge ni."
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi.
Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.